Isa Randawa.
An shigar da ƙarar kwamishinan albarkatun ruwa Abdulmumini Danga. An shigar da ƙarar kwamishinan albarkatun ruwa na jihar Kogi Abdulmumini Danga a gaban wata kotun Abuja bisa tuhumarsa da aikata fyaɗe. Hukumar 'yan sanda ta gurfanar da Danga a gaban kotun bisa zarginsa da aikata fyaɗe da cin zalun wata mata mai suna Elizabeth Oneni, wacce ke zaune a Lokoja, babban birnin jihar Kogi. Rundunar 'yan sanda tana tuhumar Danga da aikata laifuka guda bakwai waɗanda suka hada da fyaɗe da cin zali. An shigar da ƙarar ne a gaban wata babbar kotun tarayya da ke Abuja. A jikin takardar da aka shigar da ƙarar mai ɗauke da sa hannun ACP a Fiole Sokoto, rundunar 'yan sandan ta ce ta gurfanar da Danga ne a madadin gwamnatin tarayya. An shigar da ƙarar Danga ne tare da wani mutum guda mai suna Success Omadibi mai shekaru 35 a duniya. Daga cikin tuhumar da ake yi wa Danga akwai zarginsa da ƙaryar takardun karatu, yin barazana ga ma'aikaciyar lafiya da kuma yi mata fyaɗe ba tare da amincewarta ba, duka da kuma azabtarwa. Duka laifukan dai sun ci karo da tanadin kundin haramta cin zarafi da musgunawa mutum wanda aka ƙirƙira a shekarar 2015. Isa Randawa, Duniyar Labarai.